Mai wannan tambaya yana fatawa ne wai me za a bashi wanda zai dinga yi don ya raba shi da saɓon Allah, saboda yana yawan saɓon Allah kuma abin yana damun shi. To alhamdulillah, Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau wannan rana ta Asabar ba za mu yi karatu ne kamar yadda muka saba na majalisi ba. Akwai tambayoyi da 'yan uwa masoya suka aiko da shi, shine muka ware wannan lokaci saboda mu amsa waɗannan tambayoyi. Insha Allahu za mu yi amfani da ɗan taƙaitaccen lokaci na amsa waɗannan tambayoyi saboda amfanin waɗanda suka rubuto tambayan da kuma waɗanda suke sauraron mu. Da haka malam, bismillah, karanto mana tambayoyin mu. Mai wannan tambaya yana fatawa ne wai me za a bashi wanda zai dinga yi don ya raba shi da saɓon Allah, saboda yana yawan saɓon Allah kuma abin yana damun shi. To alhamdulillahi, wannan tambaya ce mai muhimmanci kuma mai girma. A kowane lokaci ana so shi musulmi ya dinga duba janibin mu'amalansa da Allah, shin yana saɓa wa Allah ne ko yana biyayya wa Allah? Idan yana saɓo ne, kullum ya ta ƙoƙari ya ta tuba, saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan mutane masu kuskure ne. Kullu ibn adama khata'una wa khairul khata'una at-tawwabina. Duk 'yan adam masu kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure shine masu tuba. To malam, abin da Qur'ani ya ba mu labarin abin da ke hana sabo, yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal zikrullahi akbar. Sallah tana hana alfasha, tana hana abubuwan da Allah ya hana. Yace amma zikirin Allah wallahi shine mafi girma. To a nan shawarar da zan baka, bawan Allah, shine wato ka duba yanayin rayuwanka, yaya mu'amalanka da sallah yake. Kana yin sallah akan lokaci? Kana yin salloli a cikin jam'i? Idan ba ka yi, to ka tsiri yin sallah a cikin jam'i. Yin sallah a jam'i yana hana alfasha, yana hana abubuwanki. Ka dinga yin ta a kan lokaci kuma a cikin jam'i, sai in ba yadda za ka yi. Wannan matukan kana haka, za ka ga ka rage saɓawa Allah. Sannan ka dinga yawaita zikirin Allah. Yawaita zikirin Allah yana tsarkake zuciya. Sannan abu mafi muhimmanci kuma shine ka rungumi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ke kawo sabawa Allah shine idan dauɗa yayi yawa a zuciya, ya zama zuciyanka tana cike da datti, tana cike da daudodi na wasu abubuwa. To shi wato salatin manzo sallallahu alaihi wasallam yana wanke zuciya ne, ya cika ta da haske. Daga lokacin da zuciya ta cika da haske, to babu wani abu na ƙi kuma da zai bijiro wa wannan zuciya. Sai ya zamana kullum tunaninta alkhairi ne, ya za a yi alkhairi ya zo, ina za ta je ta aikata alkhairi. So shawarar da zan baka kenan, abin da zaka dinga yi, ka rungumi salatin manzo sallallahu alaihi wasallama, sannan ka riƙe sallah akan jami'i akan lokaci, sannan ka dinga yawaita zikirin Allah. Sannan ga wata addu'a da zan baka, kowane bayan sallah ka karanta ta sau bakwai, insha Allahu zaka ga ka daina saban Allah. Addu'an ko ita ne ka dinga cewa: Allahumma a inni ala zikirka wa shukurika wa husn ibadatika. Allahumma a inni ala zikirka wa shukurika wa husn ibadatika. Allahumma a inni ala zikirka wa shukurika wa husn ibadatika. To duk bayan sallah ka karanta ta so bakwai, insha Allah za ka ga ka rage sabawa Allah. Allah subhanahu wataala ya taimake mu.
Allah ya saka.